Wa bil walidaini ihsana, ma'anarsa wa ahsinu bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Ku yi biyayya ga iyayenku, ku kyautata musu da iya gwargwadon abin da za ku iya a matsayinku na bil'adama. Shine wa bil walidaini ihsana. Ubangiji yana yawan haɗa daga ya faɗi haƙƙinsa sai faɗi na iyaye. Al-Imam al-Qurtubi ya ce saboda babu wanda ya kusa da Ubangiji wajen maka ni'ima kamar iyayenka. Duk wani mutum a duniya sai da iyayenka suka gama nasu kafin ya maka ni'ima, kowace irin ni'ima ya maka a duniya sai da iyaye suka gama nasu kafin ya zo ya ganka. Shi yasa next to Allah a wajen ni'ima ga ɗan adam shine iyaye kawai. Shi yasa Allah ce anishkurli saiwa wali walidayka, sai Allah ya haɗa su ya kawo wawun ma na atafi, ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Duk wanda bai gode wa iyayensa ba bai gode wa Allah ba, saboda ba sa rabuwa. Anishkurli wali walidayka, yawan godiya wa iyaye godiya wa Allah ne. Allah shi ya halicce ka, amma da Allah ya zo halittanka bai halicce ka kawai ya kawo ka ba, sai baka ta hannun iyayenka su suka kawo ka. Dan aiken da Allah ya aiko ya kawo ka duniya wasa ne? Inda Allah ya ga dama da ta sama aka jefo ka. Amma haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da su, ya ce su su kawo ka duniya. Ashe ka san darajar su ba ta wasa ba ce. Shi yasa duk yadda mutum ya sauke haƙƙin Allah, idan bai sauke haƙƙin iyaye ba, to akwai barazanar cewa Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Saboda rashin biyayya wa iyaye na rusa aikin da aka yi wa Allah. Kuma rashin sauke haƙƙin iyaye yana nuna alamar rashin sauke haƙƙin Allah ne, domin Allah tare yake haɗa su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, anishkur li wa liwalidayka, alla la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Haka Allah yake haɗa su. Don haka mutum ba zai raba ba, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce ba a raba sallah da zakka, idan ka raba su ba za a karɓi ɗayan a bar ɗayan ba. Kamar yadda ba a raba biyayya ga Allah da biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai ɗaya ka bar ɗayan ba za a karɓi ɗayan ba. Haka ba a raba tsakanin bin Allah da biyayya wa iyaye, idan kai ɗaya ka bar ɗaya to ɗayan ma zai iya rushewa. Shi yasa haƙƙin iyaye yana da girma. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, ayyul amali afdal ko ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya fi so gaba ɗaya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, as-salatu ala waqtiha, ka yi sallah akan lokacinta. In dai aiki ne na gangan jiki, ba tauhidi na cikin zuciya ba, ba aƙida ta cikin zuciya ba, a'a, aiki da za a yi a zahiri a gani, ba abin da ya kai sallah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulallah, thumma ayyu, bayan sallah sai me? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, birrul walidaini, kyautata wa iyaye. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulallah, thumma ayyu, bayan kyautata wa iyaye sai wa? Sai ce aljihadu fi sabilillah. Kaga yana ce thumma thumma, biyayya wa iyaye bai kai sallah ba. Shi yasa idan babanka ya ce kar ka yi sallah, na fata an fahimta, ba za ka masa biyayya ba, sai ka yi sallah sai ka dawo ka ce baba ka yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce idan sun umarce ka ka saba wa Allah, sai ka ki saba wa Allah, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka dawo ku ci gaba da mu'amala. Kar ka ce tunda yana hana sallah sai ka masa tawaye. A'a, ka ki abin da ya hana ka, ya umarce ka na saba wa Allah, amma bayan ka bi Allah kuma sai ka dawo wurinsa sai ku sasanta. Thumma ayyu, ya ce aljihadu fi sabilillah, sai zama bin iyaye yana gaba da jihadi. Shi yasa idan ka zo zaka je jihadi sai babanka ya ce ba za ka je ba, sai ka kwance ɗamara. Malamai suka yi ittifaki akan wannan, in banda Alhassanul Basri Suka ce wannan shine abu na farko da za ka yi, sai babanka da mahaifiyarka sun baka izini kafin idan ka yi jihadi Allah ya karɓa. Idan kuma ba su yarda ba ka je, to ba fi sabilillahi ka je ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa ayyu, ya ce birrul walidaini, summa ayyu, daga shi sai wanne? Ya ce sai aljihadu fi sabilillah. Shi yasa ya tabbata a hadisi wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ji'tuka ubayi'uka ala aljihadi fi sabilillah, na zo don in yi maka jihad, maka mubaya'a akan in bi ka jihadi saboda Allah. Duk wanda ya mutu a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jihadi, ina zai je? Kaga wannan garanti ne. Kuma a lokacin ana buƙatar jihadin. Amma sai ya ce sai dai fa akwai 'yar matsala. Ya ce na fito iyayena suna kuka. Ya ce kuka kuma? Suka ce wallahi su ba su yadda in tafi ba. Ce ni kuma na ce in dai manzon Allah ne shi zan bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fihi ma fajahid, ko ma jihadin ka shine biyayya wa iyayenka. Don haka biyayya wa iyaye wa bil walidaini ihsana yana sama da jihadi fi sabilillah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa a cikin wajen iyaye ɗin nan mahaifiyarka ita ce ta farko kafin mahaifinka a wajen wanda za ka fi kyautatawa. Dukkansu wajibi ne ka kyautata musu, amma mahaifiyarka ita ce ta ɗaya kafin sai mahaifinka. Duk inda Alƙur'ani ya yi magana akan biyayya wa iyaye sai ba da misalin uwa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Sai Allah ya ba da misali akan uwa. A shi uban banda shi ne? A Allah yana ba da misali akan uwa saboda shi a fili yake nata wahala. Kuma uba yana iya daga lokacin da uwa ta ɗauki ciki sai gudu ya barta kuma yaron zai rayu. Amma idan uwa ta gudu ta bar yaro zai rayu? Ba ma za ta iya guduwa ta bar shin ba. Shi yasa aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya ce ya Rasulullah, wane ne ya fi cancanta a duniya in kyautata masa? Sai ce ummak. Sai ce na ji wannan sewa, ya ce sai ummak. Ce na ji wannan sewa, ya ce sai ummak. Har sau uku yana faɗar mahaifiya kafin daga baya sai ce summa abaka, sai mahaifinka. Shine waɗansu malamai suka ce hikimar da take cikin wannan, al-Imamul Khattabi a sharhinsa na Sahih Bukhari da ya kawo wannan hadisin ya ce hikimar ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uwa, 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 kafin daga baya sai zai ce baba. Sai ce saboda uwa ta yi abu uku wanda uba bai taya ta ba, amma sauran abubuwan da uba zai yi uwar tana iya taya shi. Shi yasa sai aka ce su zo su haɗu a na huɗu, amma na ɗaya da na biyu da na uku ita kaɗai ta yi. Hamalathu ummuhu, ita ta ɗauki cikin. Akwai wahala a cikin ɗaukan ciki, ko kaɗan daga cikinsa miji yana ji, uba yana ji, sai dai tayu ya ji a aljihunsa, amma ba zai ji me ake ji ba. Sai dai ta nishi yana ce dalakin hana mu bacci, ya kwana yana baccinsa, ko kuma daidai lokacin da take jin naƙuda ta yi shi kuma ya tashi ya koma ɗakin amarya, ba abin da ya sha masa kai. Kaga uba kenan. Sannan na biyu kuma wa wada'athu kurha, haifuwar shi ma zafin naƙuda da wahalar da take ciki, miji yana taya ta. Sannan sai Allah ce wal walidatu yurdi'na, ita za ta shayar da shi, nan ma zai iya taya ta. Duk yadda aka yi ba a taɓa samun uba ya taimaka ya ba da nasa ko ƙwaya ɗaya ne shi ma an sha ba. Sai dai in an rasa ya je ya siyo madara, amma shi ya bayar da nasa. Ita ce wadda za ka sha da a cikin jikinta ka zauna, ka riƙa shan jininta, jininta kake sha har ka gama rayuwarka a cikin ciki. Wannan jinin nata tana haifuwarka kuma sai Allah ya tace shi, sai ya koma hantsarta, sai ya koma fari ya zama madara, shi ma sai ka ci gaba da sha. Duk da jikinta kake zama har zuwa lokacin da za a yaye ka. To daga nan ne fa sai babanka ya shigo shi kuma.
Koya maka magana, koya maka tafiya, koya maka wane ne, ya ɗan ɗauke ka ya goye ka, ya ɗauke ka maka rawa, ya ɗauke ka fita da kai waje. Wannan duk in yana da kirki kenan. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi ya kai shi na huɗu, ya ce summa abaka, sai babanka. Baka uwa ba wasa bace. Abin da ake nufi da wannan shine abin da kake da shi na yin ɗinkin sallah zai ishi mutum ɗaya ne, ko babanka ko mamanka. To kai wa mamanka ka ce baba ai haƙuri sai Allah kai mu baɗi. Ina fata ana fahimta. Kana da damar da zaka biya wa mutum ɗaya daga cikin su kujeran Makka. Da wa zaka fara? Ummaka thumma abaka. Kun gane karatu?